Gwamnan da bashi da zulumi, Borno taka ce, a daɗe ana yi sai gaskiya. Gaskiya dokin ƙarfe, ramin ƙarya ƙurarre ne. Baba Gana Umara Zulum, kayi naka kayi na yaro, kyawun tafiya dawowa. Zulum.
Zulum kayi naka kayi na yaro. Zulum ka iya ka huta. Ubangiji Allah ya ƙara maka lafiyar san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin mutumin kirki ne kai.
Gwamnan iyakar ƙasa, gwamnan da bai san tsoro ba, Zulum ka iya ka huta.
Najeriya tana neman irin ku, gwamnan da yake cika alkawarin da bai san tsoro ba.
Raya karkara, kula da lafiya, taimakawa marayu, matasa, masakai, harkar tsaro, inganta ayyuka, kula da jama'ar da ake mulka, sanin ya kamata, ilimi, ƙwarewa, gogewa, tuna baya, zamantakewa. Alhaji Babagana Umara Zulum, gwamnan gwamnonin Afirka, gwamnan gwamnonin Najeriya, gwamnan iyakar ƙasa, ka iya ka huta, hannu ya saba, ƙafa ta saba, kyan tafiya dawowa, jar ƙasa ta bayan ɗaki. Kowa ya ganka sai ya tuna Allah. Baba Gana, wannan saƙo ne na musamman daga Honorable Commissioner na jin daɗin matasa da walwalar jama'ar jihar Borno, Honorable Alhaji Malam Buba Saina Zulum, amanar Saina Buba.
Ka yi shekaran jiya, ka yi jiya, ka yi yau, gobe ma da kai za a yi. Mai wakiltar Tarmuwa.
Ilimi, raya karkara, kula da talakawa sai ɗan Dubai.
Dan Dubai mai hagu mai dama. Allah subhanahu wa ta'ala ya maka jagora. Alhamdulillah ala kulli halin. Masha Allah.
Kowa kaga ya tafi bai zo gida ba, kila ba da daɗin rai ya bar gida ba. Honorable ɗan Dubai, ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Tarmuwa, muna maka murna ka tafi kuma ka dawo, a daɗe ana yi sai gaskiya.
Honorable ɗan Dubai mutumin kirki ne. Ciyaman ɗin Tarmuwa. Domin aljanna masoya da yawa, hannun dama ya raba ba kowa. Mutum ne wanda ya san darajar mutane, mutum ne wanda yake ƙaunar al'umma, mutum ne wanda idan asibiti ko da yaushe in ya je dubiya hannunsa a buɗe yake, domin mutumin kirki ne. Jama'a, assalamu alaikum.
Ɗan Dubai, ka yi jiya, ka yi yau, ka yi jiya, ka yi yau.
Ai wannan wankan.
Eh.
Biki ne na rantsarwa, za a rantsar da ciyamomi.
Wannan gaskiya ne.
A jihar Yobe.
Gaskiya ana ga ka zuba wanka, ka sa shakuran jamba, ka dabu da dar ya kaje sabon ango da za a ɗaura aure.
To ka san mu Allah ya mana gwamna mai imani.
Wannan gaskiya ne.
To sai dai yayi iska da suke gindinsa.
Ai.
Muna da wasu mutane saboda tsabar rashin mutuncin su har kiransu ake wai Hassan da Usaini da Gambo su uku.
Wayyo.
Suna nan a cikin gwamnatin jihar Yobe, billahi lazi banda zazzaga rashin mutunci. Idan kaga sun taimake ka, in kaga sun taimake ka, In kaga sun taimake ka, to sun ganka da yar farar yarinya.
Ƙura ta kai bango ke.
In kaga sun taimake ka, sun ganka da farar yarinya, amma su taimake ka dan Allah ko su taimake ka dan Annabi, ba su ba ne.
Ai ko suna ruwa.
Shi yasa muke addu'a Allah ya sa gwamna i gane ba mutanen arziki ba ne.
Ai to ai wannan.
Ha, ba irin rashin mutuncin da suka mani fa sai da aka je Mai Mala ya ce a sa sunan ƙungiya ta a bani mota.
Wai kai alwala kake faɗa su Mai Mala dare?
Suka honorable.
La ilaha illallah.
Kana ji? Gwamna ya ce a sa sunan ƙungiya ta, suka cire. Gwamna ya ce a ban kujerar Maka, suka cire. Gwamna ya ce a bani umara, suka cire. Na ce duk ku ta cirewa. In dai sai na kawo muku mace ko ukun nan ku taimake ni. Na ce to har abada ku ba za ku taimake ni ba.
Ai ko mun dinga yi musu addu'a. Daga ai sai sun bar wajen.
Kuma wallahi dukkan su uku nan da nake ga ba wanda uwarsa take da aure.
La ilaha illallah.
To kaga dole sai abin da suka ga dama.
Ai ko Ai ko sun shiga uku a wajen.
Mu su suka hana mu zama a Yobe. Wallahi mu suka hana zama a Yobe, Allah kuma cikin ikon sai gashi Kanawa suka karɓe mu.
Wannan gaskiya.
Sai gashi a Kano ana taimako na, an san mutunci na, an san daraja ta.
Wannan gaskiya.
Amma jiha ta ta Yobe an mai da ni kamar sabon maraya. Wallahi lazi Allah ya kawo mana canjin su.
An Allah ya so yarda.
Allah ya kawo mana canjin Yawwa, yanzu ma abin da za ka ga nace ka zo mu tafi Yobe saboda za mu je wajen, saboda akwai baba Yawwa, akwai Halima Kiyari.
Ai mun dinga musu addu'a kenan sun bar wajen. Insha Allah. Da yawa. Mutanen kirki.
Yawwa. To yanzu fa ina gaya ma sanata na na Yobe ta Kudu.
Na'am.
Mutum ne mai taimako, amma wannan mutum ukun sun hana shi sakar. Shi ma ciyaman ɗin garin ku idan sanata zai ma taimako hanawa yake.
To ai kuwa ai wannan Wannan gaskiya
Mu muka sha wahalar muka yi komai, amma aka zo aka mai da mu sai dai a ja kawai daga 'yan mata sun sha hoda sun kawai ka ji miliyan 3, miliyan 2, mota.
Mu kwa magana.
Wane ne? Eh, ba komai. Muna nan za a dawo, ai akwai lokaci.
Lokaci ne.
Kowa sai ya gane kuransa.
Wallahi Wallahi in muka so sun gane ba su da wayo. Sai sun gane Allah da girma yake.
Ai Duk wanda, ai duk mutumin da duk dan da uwarsa ba ta da aure, to duk abin da ya ma kar ka damu.
Wannan gaskiya ne.
Yawa, amma mu kaga da yake iyayenmu sun mutu da auren iyayenmu, mu mun san mutuncin kanmu.
Wannan gaskiya ne.
Dillalin yaro shi ya san darajar wada.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne, malam.
Allah ya ƙara wa Rara lafiya.
Kai, shugaban mawaƙa.
Allah ya ƙara, ya kake magana shugaban?
Mr. President.
Ai ka bar maganar mu waƙa. Ai Rara ba kan waƙa ba. Ka taɓa ganin wani abu na taimako ya taso Rara bai yi ba?
Wannan gaskiya ne.
Eh.
Ka san shanin zabu ɗaya ke.
Mutumin da zai ɗauki kuɗi ya baka ya ce kar a sa a media. Zai ɗau gida ya baka ya ce kar a sa a media.
Wannan gaskiya ne. Kai.
Ai ya gama da tsofaffi lafiya kuma zai gama da tsohuwa lafiya in Allah ya
Insha Allah. Amma mutanen kaso ukun nan ba su gama da iyayensu lafiya ba.
Yarda. Na za su je.
Sai ka taba su, ai mu ne Mai Mala, mu ne Mai Mala. Na ce to tunda kun hana Mai Mala ya taimake mu, akwai lokaci.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa, akwai lokaci.
Ai mu gangara.
Aha.
Mu je mu je.
Mu je.